Rabi'atu Abdullahi.
Daga ina?
Daga KKB.
Eh?
Daga KKB.
KKB.
Eh.
Menene ƙorafinki?
Ƙorafina shine mijina aka ɗauka. Yana aiki a gidan gona Alhaji Muhammad, ɗan gidan gonan Dawule.
Gidan gonan ina?
Gidan gonan Dawule, nan wajen Maraban Jos.
Gidan gonan Dawule. Dawule.
Eh, Dawule. To sai irin manajan gidan gonan ya bar gidan gonan. So sai mijina ya zama a matsayin shine manajan. To sai alhajin gidan gonan sai yake cewa duk aikin da za a yi, a yi ma alhajin, shi ma Shu'aibu a yi mishi. To sai wa'innan mutanen 'yan uwan nashi sai yake cewa mu ba za mu yi maka ba, da alhajin ya bar gurin kenan. To alhajin ya tafi, sai suka dinga rigima bayan alhajin ya tafi. To sai suke har shi yake ikirarin zan kashe ka. Akwai wasu mutane dai ma'aikatan gidan gonan suna jin shi. Ranar na haihu, ranar sunan ma yarinya na. Sai nake ce mishi, ya je ya daɗe a gurin bai dawo ba, sai ya dawo, sai nake ce mishi, amma baban Amira, yau ranar sunan 'yarka mai sunan mamanka baka dawo ba. Sai ce to ai da gawa na aka dawo miki da shi, saboda mun yi faɗa da Bafayo Usman kenan, ya ce ma zai kashe ni, sai da aka raba mu a gurin faɗan. To bayan ya faɗi wannan sai koma gidan gona, har yake kuma ƙara still ƙirarin cewa zan ɓatar da kai, in ji Baffayo. Sai Shu'aibun yake cewa to shikenan. Na ce da ya dawo bai ma so ya gaya min ba. Sai na ce to ka gaya ma babanka? Sai ya ce a'a, kar a gaya ma baban shi. So ban sani ba ma ashe ya je ya faɗa ma baban shi, har baban nashi ma ya je ya faɗa ma baban wannan
Ke a waya kuka yi wannan maganan?
Mijina?
Eh.
A'a, face to face muka magana da shi kafin a ɗauke shi kenan. Bayan sun yi wannan faɗan da kwana 6, sai muka neme shi muka rasa. Aka zo ranar Laraba, aka ce mana Shu'aibu ya dawo, sai muka ce a'a, bai dawo ba. Sai wani mutumin da suke tare a cikin mota yake cewa to ai wata motan ta fitar da shi a motan su, ta sa shi a wata motan kuma sun juwa, amma da kokowa ya sa shi a motan. So ya zo ya tada motan sa yana cewa waye Shu'aibu a cikin motan nan? Ya faɗa sau biyu, sai shi Shu'aibu ya ce ni ne. Sai suka fito da shi, suka buɗe boot ɗin motan suka fito da shi. Sai yake cewa Suka fito da mijin nawa.
Suka fito da wa?
Sai suke kokowa da shi, yana ce musu ku su waye ne? Sai basu ce mishi komai ba. Sai suka sa shi a wata motan, su uku ne, da su biyu ne sa su sa shi a wata motan suka kasa, sai ɗaya na ukun ya fito ya sa su a motan. To sun juya, sai wannan police station na Maraban Jos, wai ya ji ana ƙoƙarin za a ɗauki wani mutumi a Maraban Jos ɗin wurin trailer park. Sai ce to 'ya'yan shi sai suka kira shi suka ce oh, wannan ofisa, mun ji an ce za a ɗauki wani yaro a nan, amma ga motan nan ta taho. So sai ya kira motan, suka shiga cikin ofis ɗin. Sai yake tambayan su wannan wani yaro ne kuka ɗauka? Sai yake cewa wai an sa shi ne ya ɗauki yaron. To ba san ko shi ne ya ɗauka ko ba shi ya ɗauka ba. To da na zo nan aka ce min in je nan police station nan naku. Sai na je na yi musu bayani, suka ce min in je police station na Maraban Jos musu bayani yanda ake. Na fara musu bayani sai
Da kika zo nan, ina muka tura ki?
Eh. Police station ɗin nan na baya.
State CID kenan.
State CID, eh. Sai suka, da na je na musu bayani, sai suka tura ni police station na Maraban Jos, wai in je in samu DPO. Na je na samu DPO, sai na fara mishi bayani, sai yake ce min to ai Isa ne ya ɗauki mijinki. Shi ne yake ba da labarin Isa ne, har ma ya zo lokacin da ya ɗauke shi ya rubuta statement ya ajiye, ya ce mishi ya je ya dawo. To shine da na je yake magana, da aka kira Isan jiya, sai yake ce min wai kin san ni na ɗauki mijinki? Na ce ba ni bane, amma wannan ofisa ya ce min kai ka ɗauke shi, DPO kenan. Sai ku yi magana da shi. DPO sai ya ce min in je in dawo.
Ya sunanki kika ce?
Rabi'atu Abdullahi.
Lokacin da mijinki suka samu matsala da wanda suka samu, shi wanda suka samu matsala da shi a wannan gidan gonan da yake aiki, shi meye matsayin wanda yake tare da shi wanda suka samu matsalan har suka yi rigima?
Shi ma yaron gidan gonan ne.
Yaron gidan gonan ne.
Eh, yaron gidan gonan.
Wa ya kira 'yan sanda a cikin maganar?
Gaskiya ban sani ba, tunda ni ina jego, ban sani ba ko sun kira 'yan sanda ko ba su kira 'yan sanda ba.
To da aka zo da 'yan sanda da suka ɗauki mijinki, sun haɗa har da wanda suka yi rigima ne sun tafi da su?
A'a.
Mijinki kawai aka ɗauka?
Mijina kawai aka ɗauka.
Aka tafi da shi.
Eh.
Da aka tafi da shi, kin ce a hanya sai aka tsaya.
Eh.
Sai aka cire shi a wannan motar.
Eh.
Aka sa shi a wace mota?
Eh.
A wace mota aka sa shi?
A Golf ne.
Golf.
Eh, wata baƙa.
Wanda suka canza mai mota 'yan sanda ne su ma?
Wallahi ba a ce mana 'yan sanda ne ko ba 'yan sanda ba ne ba.
Wane ne ya fara baki labarin abin da ya faru?
Wanda suke tare a cikin motar ne da shi, ya dawo gida yana ba mu labari.
A cikin motar da aka canza mai?
Eh.
Akwai wani a cikin motar?
Eh, akwai wani a har ma akwai wasu ma ma'aikatan gidan gonan da suke tare da mijin nawa. To su ne suka dawo gida, ɗaya daga cikinsu. Su waɗanda ma suka yi gidan gonan tare ba su zo sun ba mu labari ba. Sai ɗan garin namu na tsallake ya zo yana ba baban shi bayani ga yanda aka yi ma yaron shi. To baban nashi dai ya rasu ma sakamakon bugun zuciyan da ya samu lokacin da aka ɗauki yaron nashi.
Wane ne?
Mahaifin mijina ɗin.
Ya samu?
Ya samu ciwon zuciya ya rasu.
Yanzu ya samu bugun ya rasu?
Eh, ya rasu.
Allah ya ji kanshi. Yanzu wata nawa ko kwana nawa ko shekara nawa da ɓatan mijinki?
Shekara 3, 2023 aka ɗauke shi, watan tara.
Shekara 3.
Yake zuwa kenan.
‘Ya'yanku nawa?
‘Ya'yanmu huɗu.
Huɗu?
Eh.
Har da wanda aka haifa ranar suna?
Eh, har da wanda aka haifa ranar Lokacin da aka ɗauke shi.
Huɗu. Lokacin da muka tura ki State CID wurin kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna, shi ne sai ya kira DPO na
Na Maraban Jos.
Na Maraban Jos.
Eh.
Da kika je wurin DPO na Maraban Jos, ya kuka yi?
Da na je gurin DPO na ce mishi PPRO ya turo ni gurinka. Shi ma ɗin an tura ni ne gurin shi daga Brekete Family. Ya ce min in zo gurin shi. To na je na mishi bayani, sai ya ce in zo gurinka. Sai ya ce meye bayanin ki? Na fara mishi bayanin mijina ne ya je gurin aiki zai dawo wajen trailer park. Ya je mana cefane zai dawo wajen trailer park, aka tare motan su, aka ce waye Sha'aibu, aka fito da shi aka sa shi a wata mota. Sai yake ce min tsaya, ai Isa ne ya ɗauke shi. Isa ne ya ɗauki mijinki, ba wanda aka ɗauka a trailer park ba aka yi kokowa da shi. Na ce yes, shi ne, shi aka ɗauka.
To waye Isa?
Su ne dai suka san shi, shi DPO. Har jiya ma suka ce min in koma jiya. Za su kira, shekaran jiya na je suka ce in koma jiya za su kira Isa. Suka kira Isa suka ce mishi ga matar wanda muka ce kai ka ɗauki mijinta shekara 3 da yake zuwa. Sai ce mun, eh, muna zaune, sai ce mun ke kin sani ne, kin sani na ɗauki mijinki? Na ce a'a, ni ba ni na ce kai ka ɗauki mijina ba. Isa ne ya ce kai ka, wannan DPO ya ce kai ka ɗauki mijina, kuma lokacin da ka ɗauke shi ma har ya sa yaran shi sun tura ka nan police station nasu har ka yi signing ka ɗauki yaro. Sai DPO ya ce to in tashi in ba su guri za su yi magana da shi. Da ban san meye suka yi ba sai suka ce min in tafi za su kira ni.
Ikon Allah. Shekara 3?
Eh, watan 9 da zai zo shekara 3 dai.
Tun wannan lokacin, me mai gidan gonan ya yi?
To mai gidan gonan sirikina kenan yana tambayan shi ya za a yi, sai ya ce mishi baba ina nan ina bincike, na fi ka jin zafin ɗaukan Sha'aibu da aka yi. To yana gaya mishi haka, yana gaya mishi haka, so sai ya zo yana dai gaya min baban namu. Sai yake gaya min ga abin da oga fa yake faɗi na gidan gonan su Sha'aibu. Ce to shikenan, tunda ya ce yana ƙoƙarin bincike mu bar shi mu gani. To da ya zo ya rasu na ji binciken ya yi shiru, sai na samu numban shi na ansa, nake cewa in na kira shi na ce mishi Alhaji ina wuni, zai ce lafiya lau, waye da waye nake magana? Zan ce da matan Sha'aibu ne daga nan Fandisho. Wai ya maganan binciken da kake akan ɓatan Sha'aibu? Sai ce eh, ina nan ina bincike har yanzu. So yanzu idan ma na kira shi, idan ya kira ni ya picking number na ya ce waye, in na ce mishi matan Sha'aibu ne sai ya kashe mun waya. In na kira shi waye ke, in na ce mai matan Sha'aibu ne sai ya kashe mun waya na.
Tunda ɓatan mijinki ɗin nan ya faru, da ke da wa kuke yawo?
Da ni da baban shi ne.
Da shi, da ke da baban shi?
Eh, da ni da baban shi ne. So da tunda baban nashi ya rasu, to komai sai ya shiru. Na yi rashin lafiya sai na dawo gidanmu. Da na ga su ƴan uwan nashi ba sa kira na su ce min ga yanda za su yi, ga yanda suke yi.
Ba na jin komai sai na tashi ina jin wannan program ɗin nan na Brekete Family. Ina jin daɗin shi, sai na ce ma mama na, ni gaskiya na je gidanmu su Hafsa, na ce a bani su Hafsa, an ƙi a bani su. To ni dai zan je Brekete Family a kwato min haƙƙina, a ji in mijina yana raye in sani, idan kuma baya raye in san yadda zan yi. Zan je wannan gidan rediyon nan mai albarka ya taimaka min. Sai mama na ta ce to shikenan in je, Allah ya bada sa'a. Shine na fara zuwa nan, ni kaɗai nake zuwa.
Faɗa Hajiya. Wannan Isan da take magana shine Isa Baban Shegu.
Eh, Isa Baban Shege.
Akwai wani ƙorafi da muka taɓa yi a nan na wasu 'yan vigilante da ya ce an shiga gidansu kwanakin baya, wanda babanmu ne ya yi, wanda suka ce suna ƙauyensu aka shiga gidansu da daddare, an zo a yi sata, aka kwashe ɗan uwansu da wayoyinsu, wanda har yau muka bi muka je State CID.
Oh.
To shine irin su aikin su kenan. Dama an ce akwai kesa, ko a nan ma muna da kesa kesa shi Isa Baban Shegu da yawa, wanda in sun zo sun tafi da kai. To dan daga baya wannan case ɗin nan sun bi baya sun koma wannan gidan, sun ce sun zo su bada haƙuri ne dan ɗan uwansu ya rasu. Yasa ma basu ƙara dawo, ƴan uwan basu ƙara dawo.
Ɗauki wancan ɗan abin magana, an ce wanne yana ɗaukewa, barista. Ya haƙuri, ki sake bayani, barista.
Shi wanda take magana a kai sunan shi Isa Baban Shegu.
Yes, Baban Shegu.
To shi wannan kamar matsayin vigilante ne, wanda babanmu a lokacin shi ne ma ya wani ƙorafi da aka kawo wannan gidan, har ya tura ni na je wurin kwamandan Kadvis. Muka je suka yi binciken su, suka gano cewa Isa Baban Shegu bai cikin ma waɗanda suke cikin Kadvis, ba a san da shi ba. Amma irin mutanen nan ne na da da ba su so sun shiga ta hanyar da ya kamata ba, suna dai sa kayan Kadvis suna yawo a cikin ƙauyaku, kuma aikin su kenan, suna kama mutane. In dai sun kama ka, gaskiya sai dai wani ba kai ba gaskiya. Saboda shi wannan ƙorafin nan da babanmu ya tura ni State CID na je, wanda har an kama si Isa Baban Shegu, har ɗan uwan shi ya zo ya belin shi. Ɗan uwan shi ne ya tsaya a matsayin surety, ya tsaya a matsayin shi, aka sake shi Isa Baban Shegu. To sun je gidan wayanda suka kawo ƙorafi a nan don su ba su haƙuri cewa ɗan uwansu ya rasu. To in dai suka kama ka, gaskiya ba na dai fatan nata haka ne, amma Isa Baban Shegu yana, muna da ƙorafe-ƙorafen shi da yawa a nan gaskiya. In dai shi ne wanda dai take bayani.
Shine aka kira ya zo, na gan shi face to face.
Kuma 'yan Maraban Jos da yawan sun san da maybe in ka buɗe layin waya, kiraye-kirayen da za a yi a kan shi Isa Baban Shegu ne. Yana
Ai kin kawo shawara, barista. Amma ni abin da ke ban mamaki shine kamar ba gwamnati, a ce mutum ɗaya ya gagara al'umma.
Kamar irin in ka gagare shi, in ka gagari mutum sai ya kai ƙaran ka wurin shi.
To wannan ai kamar Yana kidnapping kenan fa.
hayaki la ai. Eh.
Ba ma wannan.
Ba ma kidnapping ba ne, Saboda in yi kidnapping ɗinka, in ya ka kidnapping ɗinka, za ka biya kuɗin fansa, za a sake ka ko?
Eh.
Wannan aka tafi da kai, ka tafi kenan. Ka tafi kenan. Ko gawanka ba za a gani ba gaskiya. Saboda mafi akasarin ƙorafin da ake kawo mana babu gawa. Sai dai kawai ka haƙura. Saboda shi wannan daga baya mahaifiyar da yaron suka kira ni suka ce an zo gidansu cike a bus. Aka zo a ba su haƙuri cewa ɗan uwansu da aka ɗau da Isa Baban Shegu ya ɗauke, Allah ya mishi rasuwa.
Kamar ba Baban Shegu bane, kamar Baban Shegiya ne.
Baban
Eh, Baban Shegiya, Baban Shegu.
Yawwa, Isa Baban Shegiya.
Eh, na san.
Na tuna, barista, tafa barista.
Shi.
Kai daga jin sunan shi ma ka san sai a hankali.
Kuma har an kama shi a nan State CID. Ko da na je, na ga takaddan wanda ya tsaya mishi da passport ɗin ɗan uwan shi da sauransu, wanda ya tsaya musu a matsayin surety.
To yanzu ka ji abin mamaki kuma, wai an kira shi ya zo police station, sannan kuma aka bar shi ya tafi. Wanda ta kawo ƙorafi kenan ta Haba. Haba.
Amma da haɗin bakin to.
Lambar da za a kira ita ce 081
Na'am.
64 55
Na'am. Na'am.
79
Na'am.
20.
Na'am.
Lambar ita ce 081.
Na'am.
64.
Na'am.
55.
Na'am.
79.
Na'am.
02.
Na'am.
Bari mu ɗaga wannan wayan in tuna muku da wani shi ma. Hello. Wa alaikum salam, da wa muke lafiya, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin, kuma daga ina?
Ina tare da Rukayya Muhammad.
Za ki ɗaga murya da Allah, ya haƙuri. Ko mu yanke mu ɗauki wani. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin, kuma daga ina?
Dauda kake magana.
Da wane?
Dauda daga garin Abuja.
To, Dauda, ɗan sa wayar kusa da bakinka.
Na ce Dauda daga garin Abuja.
Yawwa, to muna tare da kai, mecece gudunmuwarka kai tsaye a cikin shirin?
Gudunmawa na ɗaya ne akan game da maganar kes ɗin waccan nan matan.
To ka kashe rediyon. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin, kuma daga ina?
Kana magana da Tajuddin daga unguwar su Muhammad Tajuddin daga unguwar su Nusu Baban Buhari.
To muna tare da kai, mecece gudunmuwarka kai tsaye a cikin shirin?
Eh, gudunmawa ta a cikin wannan shirin ba Alhaji Hussein Abdulkadir. Wannan baiwa Allah, dan Allah, kamar yadda kuka saba, a taimaka a kwato mata yancin mijinta. Ubangiji Allah ya kara muku kwarin gwiwa, Allah ya kare, a kara kare kai, kare babu, ya kare babanmu ordinary president.
Amin. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin. Ku huta lafiya.
Yawa. Irin wa'innan mutanen ban san me yasa ba a ɗaukan mataki a kansu ba. Barista, kin tuna wani wanda aka ce soja ne shi, yana ɗaukan mutane, har wasu baba baba suka zo nan, dattijawa, duk ya ɗauki 'ya'yansu a nan Kadunan nan.
Tabbas.
Har mai anguwa ya je ya tambaye shi me suka yi, ya mari mai anguwan. Kin tuna?
Na tuna.
Har yanzu ba wani mataki da aka ɗauka a kan shi, kuma a jihar Kaduna nan ne. Yana nan kuma yaran suna nan, ba a san inda suke ba har yanzu. Hello? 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 Hello?
Assalamu alaikum. Alhaji Dan Hajiya.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin, kuma daga ina?
To, alhamdulillah, da fatan an wani lafiya.
Lafiya kalau.
Kuna tare da Ali Basulube Sobawa daga Ciko za ka rudar da ni.
To muna tare da kai, mecece gudunmuwarka kai tsaye a cikin shirin?
To alhamdulillah. To shi wannan bawan Allah da wannan baiwa Allah aka yi mata wannan aika-aika har na tsawon shekara 3. Tana zaune a duniyar na an riga an ta gayyara ta da ita da iyalanta, sai dai fatan sakuwa ga Allah ya saka mata. Wato ajiya waɗannan mutanen na gidan gonan nan su dai su ne su sai su ba da komai da komai daga ciki, sannan shi Isa baban shegiya ya ji. In ya zama tano bai ji labarin kuma ba zai kawai ya kama shi ba. Su waya mutane a waiwaye su tukunna su ba da maudu'in da za su badawa a kan wannan bawan Allah, yaya aka yi aka kama shi da laifin mi har ya kai hannun irin waɗannan mutane masu batar da mutane. Saboda shi wannan ɗin baban shegu ɗin, shi an riga aiki ne, sai an kira shi an kai mai, shi kuma ya halakar. To waɗannan yan uwan aikin shi na gidan gonan nan, to duk wanda aka yi akwai waɗanda suka san tale-tale ga yadda aka yi aka kama shi, dan na a kai ga baban shegiya. Saboda baban shegiya nan shi kaga laifi ne ya riga ya yawa, ya riga ya yi wari a duniyar mu. To kaga duk abin da yake yi, in Allah ya yarda Allah zai bai da mishi da martanin abin da yake yi ma wasu. Domin Allah ya baku nasarar kammala wannan aiki, shi kuma Allah ya tona asirin shi ya cimma nashi gamo. Da fatan ku tashi lafiya, na gode.
To mun gode, Allah saka da alkhairi. Hello.
Salamu alaikum, ina wunin ku dan hajiya.
Da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin, kuma daga ina?
Hauwa'u ce daga ɗan Mani, takardar ƙorafi na tana nan gidan rediyon.
To. To in kika ɗan jira, insha Allah za a zo kanki, za a kira ki.
To shi kenan, na gode, Allah saka da alkhairi.
Mun gode, Allah saka.
Na
Hello.
Hello?
Barka da warhaka, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin kuma daga ina? Wa alaikum salam.
Mallam Hajiya.
Barka da warhaka, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin kuma daga ina?
Alhamdulillah, na ne mai kawai daga masallacin ba.
Wane?
Nasiru na.
Nasiru.
Eh, a nan Garki ba.
To muna tare da kai, mecece gudunmuwar ka kai tsaye a cikin shirin?
Insha Allah. A gari ya aiki.
Lafiya, da wa muke, da menene gudunmuwar ka kai tsaye a cikin shirin?
Gudunmawa ta kawai ba Allah baban shi ni a ba ne Ubangiji Allah inda yake mutane Allah ya sa shi a tura da abin da yake mutane.
Network ɗinka ne ke ɗan yayyankewa kaɗan. Ba ma jin wasu abin da kake faɗi.
Hello?
Kana ji?
Hello? Eh, ina jin ka sosai. Kana ji na?
Eh, to yi bayani yanzu.
Yawa shawara.
Network ɗin shi ba kyau. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin kuma daga ina?
Kana magana Abdullahi Kano ne Kami a Kudu da FCT.
To muna tare da kai, mecece gudunmuwar ka kai tsaye a cikin shirin?
Gudunmawa ta shine irin ire-iren wannan bayan Allah wanda suka zama annoba cikin mutane, dan Allah kiran da ga hukuma, idan an kama su, abin da ya kamata a musu, abin da dai aikata aikatawa a aikata musu ne domin sai zama izina ga na baya da su. Amma ba ci gaba ne ba a ce mutum azalibi ne kuma a cikin mutane kuma ana kama ana barin su, kaga zai ƙara sa waɗansu a waɗansu wani abu kuma su ma su bushe, su ma su ɗauki mataki irin nashi, kaga an samu ba dalilin ba ta mutane kenan.
Wannan gaskiya ne, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ubangiji Allah, Allah ba ku nasara. Abdullahi ne kayan ya ku da masoyin ku na ko da ina sauraron ku Allah yau ne Allah ban damar kiran ku na shigo.
To mun gode, Allah saka da alkhairi. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin kuma daga ina?
Kana magana da Malam Usman Hayin Damani.
To muna tare da kai, mecece gudunmuwar ka kai tsaye a cikin shirin?
Kaga duk mutumin da zai sa a kashe mutum, to da Allah bai da imani. Duk mutumin da ya kashe mutum, Allah man ƙasar nan sanar bai jiyar nan sun. An kusa da fil arabi fa ka annama qatala nasu jami'an.
Ai yanzu ba mu da tabbas kashe su ake yi. Muna fatan ma ana kai su wani guri ne kuma za a fito da su. Ba mu da tabbacin kashe su ake yi, muna dai fatan Allah sa suna nan, an kai su wani wuri ne muna so a fito da su.
Wallahi ai kashe mutum bai da wani amfani tsakanin ga Allah. Duk mutumin da ya kashe mutum ba Allah ce dukkan ladin mutane, duk zunubin mutane Allah ce sai mun dora mashi. Kashe mutum bai da wani amfani.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin da tabbas.
Hello.
Hello.
Barka da warhaka, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin kuma daga ina?
Kana tare da Kabiru Umar daga birnin Jaji.
To muna tare da kai, mecece gudunmuwar ka kai tsaye a cikin shirin?
Ya an lafiya, ya gida, ya aiki?
Lafiya kalau.
Ni ina da korafi da nake da shi wanda kuma kwanaki kwanan nan cikin satin nan an yi shi, wanda muka maganar su Anti Maryam wanda suka buƙaci tura musu lambobin shugabanni na. To na tura musu, amma ban tabbatar cewa sun gani ko kakani ba da har ban ji da gare su ba. Sai in ce to bari in neme ku, in Allah ya ba ruwa asiri sai ji, to in ko ba haka ba a taimaka min ni ba.
Ka yi court affidavit?
Korafin da nake shi da wani kamfani ne da ni aiki.
Ka yi court affidavit?
Nan gurin kuma duka na zo har sau biyu ma can ma Abuja na je sati na 6 a can Abuja a wajen baba.
Na tabbata lambobin da su Maryam suka sa ka tuttura za su yi aiki a kai, kuma insha Allah za a kira ka. Ka ɗan ƙara haƙuri kaɗan.
To a taimake mu da Allah, a taimaka. A taimaka wallahi ba na gani da ido da idanun nan, kuma wannan kamfani sun riga sun ƙyale ni, ba abin da nake yi a rayuwa ta yanzu.
Mun gode, Allah saka da Ba damuwa, insha Allah za a duba in Allah ya yarda.
Ubangiji Allah ƙara rufa asiri.
Amin summa amin. Hello. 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 Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin kuma daga ina?
A dan hajiya, suna na Sabitin Gwan Malamai Dutsen Abba Zaria.
Muna tare da kai, mecece gudunmuwar ka kai tsaye a cikin shirin?
A dan hajiya, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Wato shi wannan baban shegiya da ake tunanin ya addabi jama'a. Ya kamata gwamnatin jihar Kaduna da gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari ta yi maganin shi al'umma.
Irin su a cikin al'umma tsakani da Allah ba ƙaramin annoba ba ne. Don haka Ubangiji Allah ya sa ya kawo ƙarshe shi, in dai da gaske ne shi ƙoƙarin shi kashe mutane, to in Allah ya da aniyar shi za ta bi shi, kuma shi rai ai ba ƙaramin abu ba ne. Don haka muna kira ga shugabanni na shugaban gwamnan jihar Kaduna ya ɗau ƙoƙarin ɗaukar mataki akan wannan bawan Allah. Kuma muna kira ga ordinary, dama aikin shi ne, don Allah a daure a bibiye ma wasan nan hakinta da duk wanda aka yi a baya akan wannan baban shegiyan. Dama Allah ya saka ma duk wanda ya zalunta, duk irin su al'umma, Ubangiji Allah ya tona mana asirin su, kuma Allah ya kawo mana ƙarshen su.
Amin summa amin, mun gode. Allah saka.
Sabitu uban Malamai duk da Abba, Allah ya saka muku da hajiya, Allah ya saka muku da alkhairi.
Akwai wani kira da wani a daga cikin wa'inda suka kiran nan ya yi, barista, wanda ya ce ya kamata gidan gonan a yi wani bincike a kai. Wato akwai wani abu da nake so mu gane a nan. Ya faɗi gaskiya fa. Misali, shi wanda suke faɗa da wanda suka yi rigima da mijinki har ya kai ga 'yan sanda sun zo sun ɗauke shi. Ai dole wani ne ya kira 'yan sanda ya gaya musu ana tsakanin wani da wani akwai rikici. Wane ne ya kira? Da 'yan sanda suka zo suka ɗauke shi, 'yan sandan da suwaye da suwaye da suwaye suka miƙa ma baban shegiya? Kuma a matsayin baban shegiya, a matsayin shi na wace tsiya ɗan sanda zai kamo mutum ya ɗauka ya ba wani?
A'a, da aka haɗu da aka tare motar, sai wani ya kai ƙara wurin DPO cewa ga wani nan za a ɗauke a inda kuke, sai ya sa aka kawo su wurin shi.
Shi DPO.
Shi DPO. To nan ne DPO har ya samu, haka kika ce?
Eh.
To nan ne DPO ya samu masaniya akan Isa ne ya ɗauki mijinta. To sai ya sa, ina za ka ɗauke shi ka kai, ka sake shi mana, sai ya ce sa ni aka yi. To kuma a nan za ka lura cewa shi DPO ya san Isa farin sani. Tunda har yanzu bayan shekaru nawa da suka wuce ta koma wurin shi DPO, kuma DPO ya ɗauki waya ya kira Isa ya ce wannan da ka ɗauke ka kawo shi. Har ita ta yi magana da Isa. Ki magana da Isa?
Eh, jiya.
To kaga Isa ba ɓoyayyen mutum bane. Isa wanda za a iya samu ne yanzu. DPO kuma ya fi kowa sanin inda Isa yake.
To ku ba mu namban DPO da namban Isa duka mu gwada. Ko ba haka ba?
Haka.
Kafin mu je gaba su ma mu ba su damar sauraron nasu ɓangaren.
Namban Isa.